EFCC ta kama kusan naira miliyan 33 da zargin sayen ƙuri'a a Lagos. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa EFCC ta ce ta kama naira miliyan 32,400 da ake zargin za a yi amfani da su ne wajen sayen ƙuri'a a zaɓen ranar Asabar a Lagos. Hukumar ta sanar da hakan ne ta wani bayani da ta sanya a shafinta na Facebook da cewa jami'anta a jihar ne suka yi nasarar kama kuɗin. Bayanin ya nuna cewa mutumin da ake zargi da safarar kuɗin na hannunta, inda ake ci gaba da masa tambayoyi. Hukumar ta EFCC ta kama waɗannan kuɗaɗe ne sa'o'i kaɗan bayan da rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Rivers ta kama wani ɗan majalisar wakilan ƙasar mai ci da ke takarar sake komawa kujerar sanata a jam'iyyar PDP da kusan dala 5,000. Shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa ya umarci dukkan jami'an hukumar da aka aika wajen zaɓe su mayar da hankali su dage wajen zaƙulo duk wani shiri na ƙumbiya-ƙumbiya a zaɓen. Sannan ya hore su da kada su sassauta duk wasu mutane da suka yi yunƙurin almundahana a wajen zaɓen ta hanyar bayar da kuɗi ga masu zaɓe ko kuma dai jami'an zaɓen. Hukumar ta yaƙi da masu yi wa ƙasa zagon ƙasa a fannin tattalin arziki ta tura ƙwararrun ma'aikatanta akan harkar zaɓe a dukkan jihohin ƙasar da kuma babban birnin tarayya Abuja. EFCC ta sanya lambobin waya a shafukansa na sada zumunta da na muhawara domin jama'a su gaggauta sanar da jami'anta a duk inda suka ga ana yin wani abu da ya danganci rabon kuɗi na almundahana akan zaɓen. Ana ganin wannan kamen da hukumar ta yi a Lagos ya nuna nasarar matakin da aka ɗauka na ƙoƙarin daƙile ko kuma da rage amfani da kuɗi wajen sayen ƙuri'a a zaɓen da za a yi na shekarar 2023. A ranar Asabar 25 ga watan Fabrairun nan ne za a yi zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokokin ƙasar, sai kuma ranar 11 ga watan Maris inda za a yi zaɓen gwamnoni da kuma 'yan majalisar dokokin jiha.